Ya za a mun haka bayan an san abin ba haka yake ba? In an san haka yake, to ai ya kamata a ce ko ba haka aka yi ba.
Rikicin duniya.
Da me rai ake yi?
Madara gaba ɗaya ta mai da ni baya, na yi ribos ribos ɗin kuma ba ƙarami ba.
Za mu zanzare wajen kawo muku zababan zaratan labarai wanda suka zarta labaran zuƙi ta malle, amma zallar gaskiya kenan daga tashar Ammasco Radio.
Dan da muna gani tsadar abubuwan nan jinin jikinmu ake tsotse mana, to yanzu ruwan da yake jikinmu ma ina jin shi ma an kusan tsotse shi.
Gaskiya ni dai ku bani kuɗin wake da shinkafa na, yanzu ai ku ci min abinci ku hana ni.
Rikicin duniya.
Abin da yasa nake yasa saboda cire mun fureja a rayuwata.
Rahotanni irin su tushiya.
Da ta yi wani kuke, na tabbatar maka na taɓa wata ɗaya ban wanka ba. Na rantse ma da Allah na sha kwana 2 ci abinci.
Matata ta farko tana nan har yanzu ba ta yi aure ba.
Rikicin duniya.
Kowa ya ƙona rumbunsa. An ƙi cin biri, an ci dila.
A bani jari mai kyau, in dai an bani ne na daina har abada.
Kuma ba haka
ba zan daina ba.
Na muka dusa.
'Yan kasuwa ne suke siya kayan abincin nan daga hannun manoma.
Rikicin duniya.
Laifin na gwamnati ne, ya kamata ta ɗau mataki ta hana a daina fitar da abincin nan.
Lullubin biri.
Rikicin duniya.
Za ka iya kai raƙumi bakin ruwa, amma fa baka isa ka sa shi ya sha ba.
Kai jama'a.
Ku dai ku biyo mu a Ammasco Radio mita 90.7 zangon FM.
Domin sauraron wannan shiri namu na rikicin duniya tun daga ranar Litinin zuwa ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 na maraice, a maimaita da misalin ƙarfe 8 na safiya. Rikicin duniya da mere ake yin sa. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barka da kasance da Ammasco Radio a cikin wani sabon shirin namu na rikicin duniya, wanda ɗan Hausa ke masa lakabi da mere ake yin sa. Shirin da ke kawo muku labaran ban mamaki, ban tausayi, ban tajibi, wasu lokutan ma da labaran ban haushi. Kazalika mukan zakulo binciken masana kimiyya a duniya Allah buwa gagar misali da shimfiɗa a ban ƙasa. To a cikin shirin namu ne a cikin rahoton muna ina muka dosa. A yanzu haka wani jirgin sojojin ƙasar nan ya jefa fararen hula bama inda ya kashe kimanin mutane 7, yayin da kuma mutane da dama suka jikkata. Haka zalika a rahoton mana daga na gaba ke gane zurfin ruwa kuwa, a yanzu haka al'umma sun fara dara tare da bayyana farin cikin su dangane da farashin kayayyakin masarufi ke sauka a kasuwannin ƙasar nan.
Wallahi gashi nan ma muna gani abubuwan azumin na towa abubuwa suna sauka, azumin na towa abubuwa suna sauka. To dole mu Allah godiya irin wannan, kuma duk wanda yake da ƙoƙarin haka Allah ya ɗaukaka shi.
To sai dai wani kuma masharanci magidanci kuma ɗan ƙasa ya bayyana ra'ayinsa inda ya ce bai kamata al'ummar ƙasar nan su dinga murna dangane da yadda aka ce farashin abinci na ƙara sauka ba, idan aka duba da ƙarancin kuɗin da suke hannun al'umma da ma irin ɗimbin hidindimun da suke damu al'umma musamman gabato azumin wata Ramadana.
To da ya sako nawa ya sako? Har yanzu ɗan Najeriya, talakan Najeriya ta abinci duk abin da ka riƙe yanzu, idan ka riƙe yanzu wannan ba kayan miya ba ne a hannuna, in na gaya ma nawa wannan sai kai ta kai.
Wannan leda ta ce 500 ne.
To ai kaman ma da kai muka siyo.
To a yanzu haka dubin wani matashi ta cika bayan da asirinsa ya tonu, inda ya bayyana yadda ya gunduwa gunduwa da sassan jikin budurwarsa. Turka shi ko ina na al'amari ya faru? To idan kuna bi da mu za ku ji da mai da ƙungiyar masana a gidajen biredi ta musanta batun rage farashin biredi da ake gwarzantawa cewa an rage farashin biredin saboda saukar fulawa a ƙasar nan.
Muna sayan yis ne ₦51,000, a yanzu kuma ₦60,500. Muna sayan bota ₦21,000 ne 15 kg, a yanzu kuma ₦40,000 take.
To sai ku biyo mu. To masu sauraron, suna na Bashir Idris Ungwagwan da ke jagoranta shirin.